Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sira Ahmad keke na muku fata da kari. Yan uwa, darasin mana yau shine wani application da ka mana wanda aka amfani shi a cikin wayarka ka dawo da dukkan waɗansu lambobi da ka rasa. Bayan kuma wani lokacin za ka koda ce baka rasa waɗansu lambobi, amma kana tunanin nan gaba ka iya rasawa. Shi wani application ne zai ba da dama kai backup din dukkan waɗansu lambobi wanda suke a cikin wayarka. Bayan nan ka yi backup din su da ƙarshe, misali ko da ce ka canja waya, sannan kuma ba tare ka amfani da ɗora lambobin naka akan iCloud ba. Da zarar ka sa application din shi na ka iya restore din waɗannan lambobin su dawo a asalin kan wayar ka, ka ci gaba da amfani da lambobin. Da yawa za ga mutane suna amfani da Gmail suna ajiye lambobin su, to amma kuma wani lokacin za ga ka rasa Gmail din naka, saboda wani lokacin za ka manta password ko kuma ka samu matsala a Gmail din naka. To shi wannan application din ba tare da amfani da wani Gmail ko kuma ya amfani da wani password ba, kawai da zarar ka haddace sunan application din, kawai kana sa application din shi naka save din dukkan waɗansu lambobi da suke a cikin wayarka. Bayan ko da ka canza waya, za ka iya amfani da wannan application din sai ka ɗauko shi a sabuwar wayarka, bayan ka restore din waɗannan lambobin wanda ka ɗora a asalin tsohon wayar taka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Amma ina mai baku afuwa, na manta ban faɗa muku duka wanda suke amfani da waya iPhone suna su amfani da wannan application din, saboda ya fi muhimmanci a waya iPhone, saboda wani lokacin za ga masu waya iPhone suna ta samun matsala akan saving lambobi da suke amfani da su a cikin wayoyinsu. Abin da aka yi shine zan ajiye muku link na application din idan a YouTube kake kalla wajen description da wajen comment, idan kuma a Facebook ne ka duba sama da kuma cikin comment za ga na ce ga link din, sai ka taba shi na kai download na application din. Bayan ka yi download na application, kamar da kuke gani zai noma nan, bayan nan sai ka taba OK ɗin nan. Bayan ka taba OK a nan, shikenan application ya riga ya buɗe ma. To abin da aka yi a nan, za ga backup ɗin nan, bayan sai ka taba backup din. Bayan ka taba backup, sai ka ƙara taba backup, sannan zai faɗa ma adadin lambobin da suke akan wayarka. Bayan nan sai ka taba allow haka, bayan nan sai ka taba backup din haka. Bayan nan kamar da kuke gani za ga yana backup din waɗannan lambobin naka, dukkan wata namba da kai save akan wayarka za ga yana ajiye ma cikin wannan application din. To sai ka jira ya gama. Da zarar ya gama, to ko da ce misali daga ƙarshe kana so ka amfani da wannan lambobin naka, ka amfani da application din ko kuma ka save din waɗannan lambobin naka a cikin Gmail ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Ko da ce misali daga ƙarshe kana so ka amfani da lambobin a sabon waya daga canja, dama asali akwai lambobin akan Gmail ɗinka, kawai kana shiga ne waɗannan lambobin za su dawo kan wayarka. To bayan ya nuno ma nan kamar da kuke gani a nan za ga email, sannan kuma akwai upload. To a nan da ka yi amfani da shi wannan hanyar ka save ɗin waɗannan lambobin naka akan email ɗinka, kamar da kuke gani kawai sai ka taɓa email ɗin haka. Bayan ka taɓa email, za ka nuno ma email ɗinka, sannan kuma zuwa wani email za ka tura. To a nan sai ka rubuta su a Gmail ɗin da kake so ka tura wannan attachment ɗin. Bayan ka rubuta, kawai sai ka taɓa sending ɗin nan. Bayan nan kuma kana so ka save ɗin shi akan wayar ka, a nan za ga upload ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa upload. Misali kana so ka save ɗin shi akan wayar ko in ce akan file ɗinka ko kuma ka tura wani mutum ta WhatsApp. Anan abin da aka yi shine ka zaba abin da kake so, kuma hanya ta biyu kenan ta inda ka save ɗinsa. Kamar da kuke ganin za ga save to file ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa save to file ɗin nan. Bayan nan kawai sai ka taɓa save haka. To idan ka taɓa wannan save ɗin, shikenan ka riga ka yi save ɗin wannan number a cikin file ɗinka. Nan ka amfani da hanya biyu: na farko ka tura ta Gmail ɗinka, na biyu kuma ka save akan file ɗinka. Bayan nan sai ka taɓa done haka. Bayan ka taɓa done, kana taɓa my backup ɗin nan, za ga dukkan lambobin da ka yi save ɗin su, ko ga wannan file ɗin da kake create. Bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa nan, za ga ya nuno ma hanyoyi kala uku: akwai email, akwai upload, sannan kuma akwai restore. Idan misali ka je ka duba Gmail ɗin naka, ka ga ba su tura ma da wannan attachment ɗin ba, ya amfani da hanya ta farko, ka duba cikin file ɗin shi ma nan bai save ma, shi ma nan sai ka taɓa upload ɗin nan. Kuma kana so ka dawo da lambobin naka zuwa kan wayarka, sai ka taɓa restore ɗin nan. Kana taɓa restore, shine waɗannan lambobin naka kamar da kuke gani zai noma restore all ɗin nan. Kana taɓa shine waɗannan lambobin naka sauka akan wayarka normal, ba tare da ka amfani ka ba ɗaya bayan ɗaya kana save ɗin waɗannan lambobin ba. Tun da ka amfani ka gano wannan attachment da ka tura ta file ɗinka, a nan ka je ka ɗauko wannan application ɗin mai suna file, ka je App Store ka ɗauko application ɗin, bayan sai ka buɗe shaka. Bayan ka buɗe, a nan za ga file ɗin da kai save kamar da kuke gani, ga file ɗin da na save shi. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka amfani da wancan application ɗin, sai ka buɗe wannan file ɗin na lambobin. Kamar da kuke gani a nan, gaba ɗaya lambobin ne kai save ɗin su suka zama haka, za ga ma ba su da kilobyte mai nauyi haka. To za ka amfani da wannan hanya. Wannan hanya ce kaɗai ta baka dama ka ajiye dukkan waɗansu lambobin ka dukkan inda kake so ka amfani da su, sannan ka iya save ɗin su akan memory ko kuma ka ajiye su akan flash in case ko da ce kana tsoron gudun samun matsala ka neme su daga baya ka rasa. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.